Malam Sani.
Gandu. Aka yi ne?
Kasuwa sai Allah.
Haka ne.
Amma ni wallahi duk rashin cinikin nan ni bai damuna.
To.
Babban matsala ta yanda mai gidan da muke haya ko kuma dan haya na da muke haya a gida ɗaya ya sa ni a gaba.
Subhanallahi. Subhanallahi. Ai Tandu, baka san wani abu ba. In dai baka dace da abokin da zaka zauna gidan haya da shi ba, to wallahi ka shiga uku.
Wallahi da dai an ce gwari suke neman zaman lafiya. Amma ni yanzu Allah haɗa ni wani bagware ɗan bala'i.
A gidan naku?
A yanzu har bango yake koyan naushi saboda ya ji min ciwo.
Subhanallahi.
Wallahi.
To ai Tandu, baka fahimci wani abu ba. In dai baka ce gwari ne ba?
Eh.
To idan aka ce maka a rayuwar da ake ciki yanzu, za ka ga mutum da babban rigan shi da hulansa da wandonsa kamar wani kamili. To wallahi in ka binciki zuciyar shi sai ka ga na banza ne.
Wallahi.
Abin da muke ciki kenan.
Gaskiya ne.
To wai kai da kake cewa za ka tashi, in ka tashi ka bar gidan, ka san irin gidan kuma za ka fada?
Gaskiya ne. In dan wannan fa da wannan. Gaskiya haka ne. Kada mutum ya je na ta gwamma inda ya sani.
To.
Gwamma inda ya bari kai. To amma duk inda zan je, duk bala'in zai same ni, wallahi na tabbatar ya fi wannan sauƙi. Mada mada. Au, she ba.
A ba ita.
Na onions na. Na onions na. Aba customer.
Customer Abdullahi ne.
Ai na an ta.
Eh, tun sallah ya tafi gida.
Eh. A tsakanin da Allah.
Eh.
Ni dai kan zai baki ƙoƙari na nemo na gidan haya. Ko ban da shi wanda ya nemo na gidan haya.
To, da wurin dai Allah ya saka dace da inda zaka samu ya fi inda ka bari.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ke ta nawa za baka?
A banki ₦100.
₦100? A'a, kwana biyu ban ganka ba.
Wallahi yallaɓai, garin ne.
Akwai 40 ɗina wurin ko?
Wallahi to yallaɓai, 40 ɗin nan dai ka ƙara mu abu.
A haɗa, wallahi ni ma ina neman akwai kasan kayan yanzu.
Garin ne wallahi.
Kayan yanzu sai a hankali.
Wallahi.
Ya gidan?
Lafiya lau fa.
Ai muna tare in ka dawo.
Wallahi ya
Ai ba lafiya lau. Mu matsalar mu ba wai gidan haya shine matsalar mu.
Wallahi.
Yawa, ka zo ma. Ta kyauta ma insha Allah.
A gode fa.
Yawa.
Har da gadi kana cewa rama.
Wannan saboda Yawa, Allah ya taimaka.
Na naka mai gida.
Nagode. Nagode. Nagode.
Ba za a siya ba yau.
Yawa.
Kai. Ai ni to wallahi ni na ɗauka ma na zaki sarkin kasuwa ne.
Ba shi
Tun da wannan ko kuma ban yi ba.
Wallahi yanayin garin ne mai gida sai abu.
Wallahi na ɗauka na zaki sarkin kasuwa ne Allah.
Ga matan namu wallahi su kuma ba su iya maintaining ɗin abu.
In dai ka samu dai abokin haya mutum na kirki aka baka da matsala.
Mutumin na gidan haya Allah ne ya kyauta.
Amin amin. Allah taimaka.
Yawa. Na gode fa.
Jira jira jira.
A'a, ƙyale shi.
Kwastoma ne. Kwastoma na ne.
To ai haka kuma kullum.
Yawa, jaka jaka jaka.
Yawa, na gode ƙwarai. Na gode.
Kwastoma na ne ko wannan. Kwastoma na ne. Me za ka kira? Eh?
Kana bi na kuɗin abinci.
Abin da nake son ki da idan na da abin da za mu yi mu ki kasa kasa da muryar ki saboda munafukai. Yanzu na sai a mana in laɓa ya ji abin da yake faru yake ya kawo ki, me ya faru? Lafiya?
Dama Umma mu ce ta aiko ni wajen ki. Ta ce wa dan Allah akwai wani abu ki bata. Za mu saya abinci. Kuma gashi yayana baya na yayi tafiya har yanzu bai dawo.
Allah sarki, bata sa abin da ya samu mai gidana ba. Shekaran jiya muna zaune. 'Yan sanda suka zo suka ɗauke shi. Wai ana zargin shi da fashi da makami.
Fashi kuma?
Mm. Bata sani ba ne.
Fashi?
Fashi. Yanzu haka ina zaune ba komai, ga yaran da za su dawo makaranta, ba abin da zan ba su. Ki mata bayani. Babu.
Shikenan, ni zan koma.
Allah ya da an jima nan zan shigo gidan, ki mata sannu.
To za ta ji.
Ki gaishe ta. Sai an jima. Ce ina mata sannu.
Baby, baby.
Ɗan gwari, ɗan gwari na.
Ai dama na san dama duk shi yasa na ce bari in biyo hanyar gidanku.
Allah sarki ɗan gwari.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kai.
Allah sarki ɗan gwari.
Allah sarki baby. In kin yi dariya na gan wuna dimple sai hankali na ya tashi. To ya me ya kamata mu yi yau?
Abin da ya dace shi ya kamata a yi.
To ai kin gani duka mutum da ana yi harka yau da gobe, ka ba da 1000 yau, ka ba da gobe, ka ba da jibi. Ya kamata ka sani akwai ran da zaka fitar da wani abu.
Haka ne ɗan gwari. To yanzu me kake so?
A'a, ai kamar adashe ne. Idan mutum na ba da 200, 500, 1000, to wata rana akwai ranar da zaka kwashe.
Haka ne wallahi.
Ko ba haka ba?
To yanzu me kake nufi?
A'a, ai kai ba ƙaramin yarinya ne wanda za ana magana wanda ba gani ba. Ko ba haka ba? Amfani zunubi romo ne. Ko ba haka ba? Abin da ka bayar yau ka bayar gobe kama ya kamata jibi a baka wani abu.
To me kake so yanzu?
Yaushe ne ya kamata mu fita?
Na san abin da kake so yanzu duk wannan.
Tima, Tima. Ai kina birge ni sosai. Allah ba.
To yanzu ka san menene? Na yi magana akwai ƙawata za ta yi aure sati mai zuwa.
Shi kenan ma ya zo daidai. Rana idan mun tafi wurin bicis daga nan sai mu wuce.
Haka ne.
Ko nawa ne anko?
Kawo kawai abin da ya sawwaka. Ka ɗan gwari ba sai ka irga ba, ka bani dan Allah ka kawo kawai dan Allah. Haba ɗan gwari, damuwa na da kai.
Ga dai 2000. Na rage 500 kafin lokacin kin gan bikin ya zo ma a ranar sai mu fita gaba ɗaya.
Da Allah ka kawo kawai. Amma za ka biya.
To, zan cika. Zan cika. Ai, wannan son ranka ya ɓaci. Eh.
To sai mun
A ci kwalliya sosai.
Ai, ai, ba sai ka faɗa ba ai.
Nai, kai, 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 kai. Kai, kai, kai. To, tafiya kenan. Bai, bai. Ai. Wannan yarinya ya kamata in samu abin da zuciya na so fa. A'a. Hai. Kai. Ba hannun dama. Kai. Amma namiji sakare ne fa. Ba ba ni kuma ba na ba da, ba ba ni ba na bayar. Amma Allah ya sa dai a mayar min da kuɗi na.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wata mace a gidan nan wallahi ba ta isa ta yi mun komai ba. In yi abin da raina yake so ba. Wallahi ba ta isa ba wallahi tallahi.
Ke, ki kiyaye ni shiru shiru, wallahi ba tsoro ba ne. Wallahi shiru duk abin da ke fa ina ƙyale ki a nan unguwa baki fi da ƙarfi ba ne fa.
Sosai.
Ki kiyaye ni ki shiga hankali.
Da ke ni.
Wallahi ki kiyaye ni.
Da ke ni.
Ba ke jin tsoro Ke ma
Ba ke jin naki. Ai na ya karɓi ki tanka ki.
Wallahi na rantse da girma Allah kika sake zan ba ki kashi.
Ke waye?
Ke waye?
Ke waye?
Mata, an fara. An fara ko? Ehe. Emeka, bigi baki. Buga baki. Baki Buga baki, buga baki.
Haba ɗan gwari.
Buga, buga baki. Allah. Ka bari in shirya.
Daga, daga kan.
Tashi.
Me?
Kai. Kai.
Gida.
Kai ko? Kai ko? Me yasa baka gaya mini za mu yi ni da kai? Ka bari in shirya ba.
Sosai.
Kana ji ko? Kai mutumin banza ne.
Kai naka.
Bai, in ba wai haka ba ce, iskar nan ta da neman mata.
Kai da kake dan iska ba gashi ka danne ni a kasa ba.
Waye ya aure a tasha? Ni a masallaci aka ɗaura mana auren mu. Amma ku ba a gareji.
Ka ji daura aure a masallaci ba ku da iyaye kenan.
A gareji.
Wanda an daura ƙofar gidan mata na an daura aure.
Gafara Allah.
Dare ni wayo.
Gafara.
Za mu haɗu da kai.
Ni za mu
Ya haƙuri.
Mu je.
Na faffasa mata baki.
Kin buga bakin ta ko?
Buga bakin ki.
Ni ma fa ya buga bakin na.
Ai na gaya miki. Zan nuna miki ni ƙarfe ce.
Za su fita su bar mu da ke. Rabu da shi.
Idan Allah ba su wata magana. Bayan nan wata da an danna ki.
Mamaya ta yi, mijin ne ya sa ya mamaye ni. Ba ita bata isa ta yadda ni ba, shi ya mamaye ni.
Sai kuwa.
Da ka sani ka bar ni da shi, ai mamaya ta fa yi.
Kai.
Mamaya na yi.
Kai ko?
Kai din mi?
Kai ma me?
Kai din banza.
Kai ma banza.
Gashi na kai ka kasa.
Ni?
Kai ko? Za mu haɗu da kai. Za mu haɗu.
Mijin
Ba kana ga wai yanzu ka samu. Ka kai.
Kai. Zo, zo, zo. Dawo mai gida. Dame shi.
Kar ka ƙyale shi. Kar ka ƙyale shi.
Zo, zo, zo,
zo. Kar ka ƙyale shi.
Kai, kai, kai.
Tun da kina na da kina ki.
Abin da nake so da ke.
Na riga na rama masa rabu.
Daga yau ba ke ba wannan matar. Dan ta buge ne nake sa an bugan da rodi haka nake ci. Daga yau ko bayan ko ne ke ji, ki tsaya a ɗaki ki afo.
In zan je ba haya sai na shiga ɗaki na kulle.
Ki shiga fo. Ga ɗaki ki afo.
Ga ɗaki.
Mutum ce kuma wallahi tallahi kai. Ka ɗauko makami?
Ko an gaya maka gwari banza ne, za ka dake ni ka dake banza, amma dole in ɗauka mataki akan wannan saboda yadda na gan gashin shi da ƙarfi. Allah, kafin ka gan bayan na zan gan bayan ka, zan ɗauka mataki za ka sani wai ko ka taɓa waye a nan. Allah kuwa ba wai ba dambe ne kawai rigima ba, za ka gan yadda ake rigima. Allah ya taimako ka ban gan jini na ya fita ba, da mun ci uban juna da kai. Ka zo yanzu ka ce za ka kai da ni. Ya sa ina ajiye makami a kusa. Shiga daki, sa mini ruwan zafi. Salamu alaikum. Na mama Hafsa.
Wa alaikum salam.
Kai!
Yadda aka yi ka hango ne.
Wata sabon gani. Ba wai na hango ka, dama na ina zuwa in ci abinci na zo in karya ne. Na neme ka. To na ga din na je police station sai na rubuta takarda. Allah, dama ina neman ka.
To ai gani.
Saboda na rasa inda zan samu mafita. Ni a wahale, mata na wahale, saboda gidan haya. To shi na ce idan na bari na ganka sai mu daidaita ya ya kamata yi. Wannan makwabci na abokin da muna zama da shi, ya dake ni, matan shi ta dake matana, ba kwanciyar hankali. Ina cikin daki zaka ji ana jijjiga ƙofa kamar za karya. Shi ne na ce zan zo yi maka magana. A je a kama shi kawai a ce dan Boko Haram ne.
Eh?
Eh?
No, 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 stop that. Stop that. Idan kuna da matsala da makwabcinka, kada ka kuskura ka yi mai shirin Boko Haram. So kake a kashe shi?
To amma mutumin da yana zuwa da mutane zaka gan shi yau an taro kaya da daddare, kafin safe kaya ya bata. An zo da kaya yau a mota, kafin gari waye kansa inda aka kwashe.
Kana ta kaya kaya, wani irin kaya?
Kuma ya zo da wasu abu a cikin jaka da sanduna da kaman bindiga bindiga haka. Mutane manya manya, kai mutum ba shi da gaskiya. Mai laifi ne baya so ni in gane laifin shi, shi yasa baya zaman lafiya da ni.
To na fahimci inda.
To abin da nake so da kai, kawai da kun je ka yi sallama a kama shi, ka ce wani ne Tandu. Idan ya daku, ya daku, ya daku, zai faɗi inda yan uwan shi suke.
Gaskiya ne. Abin da nake so da kai, gwari, ka kwantar da hankalinka.
To.
Zan zo da yarana.
To.
Amma ka san dole sai na je station na ɗauka excuse.
A'a, ranka ya daɗe. Wannan ba magana je dama da magana station ne da ba zan je can yi report ba. Tashi.
Hello.
Tashi ma gaba ɗaya.
Kuna ina ne? Okay. No, ba sai kun je station ba, yanzu ku juyo ku zo Ibrahim Taiwo Road ku same ni. Da ka zo wajen ka kira number na.
Ya kace gidan dan gwari kowa ya sani.
Shikenan, ku zo yanzu nan. To kai kuma sai ka cinye mu abincin?
A'a, saboda zan wuce ita sai ta sa maka wani ko?
Abokina. Ai tun da na samu wannan kuɗin, yanzu ka kwantar da hankali ka koma gida kai kallo.
Abincin ba?
No, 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 ai na koshi yanzu tun da na samu wannan kuɗin. Za mu je mu kama shi.
To.
Ai dole mu yi ai. Ga sauran minerals ɗin ka shanye.
To ba damuwa.
Yawwa.
Ba Eh, sunan shi Tandu, ranka ya daɗe.
Ka ce sunan shi ko?
Za ku same ni a gidan ma. A kama maciyaki, gara wuce da shi. Ko nawa zan kashe sai na zauna lafiya a gidan, ni kaɗai zan zauna.
Ka san wani abu ne? Ka ta baka labarin
abin da ya faru da ni jiya, wallahi sai ka mun dariya.
Shi ne nake ta gaya ma baka.
So jiya da muka dawo da kasuwan nan fa, na samu ruci. Na samu injin oil na hada. Ke gaya ma na yi dindin mai kyau nake gaya ma. Wallahi na ɗauke na tafi.
Ni da kai na gurin fa, amma Allah sai dawa da ni akai fa.
Oga. Ki ka zo ta
A can a can. Cas cas. Baba za ta yi daɗin ɗaukowa a wuya fa. Baba kun saka ta ne.
A'a, don ubanka. Ka gan mace da irin wannan shigar sai ya ɗauko ta. In ka suka kai rafin ɗin irin waɗannan, layi sai asirin ka ya so.
Ka san wannan yarinyar ta yi ne. Ta yi ne. Shi yasa ne sha'awar sakalo ta a wuya.
Ka san ko ga irin waɗannan matan fa a koda fa suna kusa da Ubangiji ne fa, don domin shi yake ba su kariya fa.
Gaskiya ne. Daga yau ni ko zan ankara. Ba ni ba kuɗin irin waɗannan matan.
To ai baka sani ba ma. Irin waɗannan matan in dai zaka tunkare su idan baka jin Larabci kuma za ku daidaita da su ba.
Oga, ai kana kallon Fela, banda wakan Bob Marley ba abin da ya iya.
Kai wani irin magana kake gaya min haka ne? Ni na tabbata ko da mun kullum mota aka baka aka ce karanta Fatiha ba za ka iya kawo ta ba.
Kullum kawai oga.
A haba da Allah. Kamata mutum da dan samu wani abu ai ba yawa ai. Ana tare ai.
Fele. Ne ku kula. Ba na son in ji wani story.
Insha Allah za ba matsala.
Kun san dai yana zuba ido in ga me yake going on around ku. Kar ku ƙara zuwa ku ce mun ba harka, kun gane ne. Yawwa, kawai ku ce.
Ai ana
Saboda haka ku kula da kyau, gobe zan sa ido, ina nan ina sauraron ku.
Shikenan. Anytime da in ka je.
Ina nan ina sa ido a
Ba matsala. Ka gan shi ba ya ɗauke maka ba. Ka ga wayannan.
Kai me kuke cewa?
Wannan wani irin dabbaci ne wannan? Wace irin dabba ne ke baki da hankali ne? Kina gani na ina wanki kina watsa min ruwa? Wace irin dabba ce ke? Kuma kin juya kin tafi ba ko kallon baki ko kalle ni ba.
Ni ce dabba.
Ke ce dabba.
An watsa miki ruwan. Me yasa da ke ganin na taho da ruwan ba za ki kauce ba, ki tashi ki kauce mun ba? Ko gidan ki ce da ba zan watsar da ruwan ba? Inda na ga dama zan zubar da ruwa. Inda na ga dama gidan haya muke, inda na ga dama zan zubar da ruwa. Ba wanda ya isa ya hana ni.
To na lura kina neman tashin hankali ne kuma zai kare miki akai, dan ni ba tashin hankali nake nema ba. Haka kawai. Haka kawai ki zo ki ishe ni a gida, ki zo ki takura min.
Kin ga miki faɗan nan fa kamawa take yi. In ga miki kamawa take yi, ki kiyaye ni. In kika yi wasa da ni wallahi tallahi dukan ki zan yi kakkarya ki a nan kuma ba wanda zai ce mun komai.
Wallahi ni ba neman fitina nake da ke ba, ni ki tafi ki wallahi.
Kullun neman Da kuɗi ma nake neman ta.
Aniya ki tafi ki da Allah.
Ya za ki nemi fitina? Ana neman sata za a nemi fitina. Ana dai can.
Allah ya kiyaye raba ni da mugun hali irin naki.
Kuma kai ma ya kamata ka bani girma tun da nan na kun same ni.
To.
To sai rai ni riƙa shiga. Eh?
An gwari.
Ina ji.
Zama gidan haya ba zuwa lahira ba ne.
To.
Ba a duba waye ya riga wani zuwa. Waye ke biyan haya da wuri.
Ko lahira ba ana dubawa ya riga zuwa ba ne, ana dubawa ya je da sa'a.
To, kai nan gidan baka zo da sa'a ba ne ba.
Ka gane ko? Ehe.
Saboda bayan za a yi tun da gidan nan ba a taɓa gyara wannan ƙofar gidan ba. Amma dalilin zan zo aka yi ma ƙofar gidan nan walda, ga ta nan walda saboda ni, saboda matata mata aure ce.
Eh.
Matata ba iska bace ba.
Ai abin da ya sa mai gida ya aiko da kafiya mai walda ya sa toshe saboda an san gidan da kun tashi leke ne ya sa an kore ku. Shi ne ya ce nan bari toshe kar matan ka ta riƙa leka.
Ƙarya ne. Abin da nake so da kai. Tunda nayi da kai, kai ka ja mata kan ja mata na kunne, kai ka ce in ana faɗa da mata ka zaka sa hannu.
Kai tondu.
To da ni da kai shege ka fasa.
A.
Shege ka fasa ni da kai. Dan halak sai yanka.
To.
Kai din banza, kai din wafi.
Kama haka.
Ina ga magana.
Kama haka.
Dan gwari.
Kai.
Kai.
Tondu a can ba dare nu wayo ba a nan na ce. Ni da kai ba wani wanda ya sai.
Kai. Kai.
Me ya kawo magana
ba? Bani.
To da ni kake yi kenan.
Bani.
Me ya kawo maganan gundun katako da
Allah ka wannan kamar wannan
na tare ka. Allah ba zan bari a jima ba. Kawo Allah kuɗa.
Ka bar shi mana. Ka bar shi mana.
Ya haƙuri.
Kai din
ya haƙuri. Ya haƙuri. Kai haƙuri.
Kai ka ya birecin ko? Har kana haka kana.
Ka bar shi mana.
Ka ce Dutse ya san kai.
ni mana.
Ni za ka yi mabreki. Ni za ka yi mabreki.
Malam. Malam, malam ka bar shi. Malam.
Ya haƙuri. Malam Malam Tandu.
Ka bar shi.
Idan rai ya ɓaci kar in rai ya ɓaci kar hankali ya kuce. A yi haƙuri. A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Ina kai za ka dawo gidan nan. Dare zai yi ka dawo ai.
Ka gama yawon iskancin ka gidan nan. Kai haƙuri nan.
Ya haƙuri.
Malam, gidan mata aure ne.
Eh, to ai ni ma mijin aure ne. Ya haƙuri.
Komai yana da lokaci.
Allah ya zan sa shi.
Allah kuwa.
Allah ya yarda.
Ya iya su.
Allah kuwa.
So nake kurin in dai kasuwa ta kyau zuwa ranar Monday. Sa shi makaranta shi ma. Ran Monday in Allah ya yarda za a sa shi.
A kai shi gara a kai shi yawon yana yawa.
Yawa. Karbo.
Kina ji ko? Kowa asirin shi zai tono hankali hankali.
Insha Allah.
Ai ba dini ba.
Ka gani yanzu duk girman ka gashi wannan tafi ka wayo. Sakarai. Ai gobe ban so maka irin wannan abu.
Zuwa makarantar ma da take ya ga yanzu ba ta da lokacin wasa.
To, kullum wasa.
Amma shi Ya je nan, ya je nan.
Ai ma wanki.
Waye Tanduwa nan?
Gashi nan.
Wane ne Tanduwa?
Gashi nan. Ya taimake ni. Ba wuri na suka zo ba.
Zo nan.
An gwarzo mu je.
Gani?
Wajen wasa.
Ni ne nan.
Ina so. Bani bukatan gabatar da kaina.
Ai na ga shi da ranka ne.
Yawwa. Ina so in tafi da kai station domin amsa wasu tambayoyi.
Allah ka tambaye nan mana in baka ansa.
Bana bukatan wani maganan ka. Duk wani bayani da zaka yi ka ajiye shi, idan muka je can sai kai bayani.
Malam, me yayi?
Abba.
Me yayi malam? Dan Allah ka taimaka ka gaya mun me yayi?
Kina so ki san me mai gidanki yayi?
Ina so in sani.
Mai gidanki dan fashi ne muke zargin shi.
Bayan labai. Duba kamata.
Fashi!
Fashi ne gida.
Tandu!
Bayan labai.
Fashi malam, shara aka yi mishi. Malam, ba shi shara aka yi mishi. Malam, ba shi bane.
Kawo dan gwari.
Shara aka yi mishi.
Ya Allah.
Idan ka ga abin da za ka samu kowa zai zage ni a gari. Fashi.
Mai gida fashi. Fashi.
Shara aka yi mishi.
Idan kina bukatan wani bayani, za ki iya biyo mu station.
Dan gwari. Dan gwari.
Dan Allah ka taimaka.
Kai Tendu, kai Tendu.
Na shiga uku, wayo Allah, na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Koma, koma kina wani surutu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Asirin ku ya tonu kuma bana. Matan ɗan fashi da yayan ɗan fashi.
Allah ya kyauta.
Daga kotu sai prison sai lahira.
Shikenan.
Za mu barci da wargaje.
Maiko ya fara aiki.
Za mu yi barci a tsakar gida mu hura hanci.
In gaya miki, kin ga wani irin tashin hankalin da muka shiga cikin gidan nan? Ba ki ganta na rame ba?
Na ga kin rame kawa sosai ma.
Kin san me gidana da tsoro. Ba sallama, ba mutunci. Suka shigo cikin gidan nan da ya zunduma da gudu sai cikin ɗaki. Na ce me ke faruwa? Ya ce mata na leka. Ina lekawa kawai jikina haka yake
Ai dole, dole ne jikin ke kyama. Wallahi.
Godiyar Allah, a sai ba mu aka zo ɗauka.
Barka.
Wa'innan.
No ba.
Eh, mijin fashi da makami.
Ke?
Eh. Gaya miki.
To bari in gaya miki. Wallahi wa'annan ba abokanan zama bane.
Ina?
Dan in gaya miki wallahi gara ma ku tashe su ko ku za gaba ɗaya za a haɗa da ku a yi lebur ɗin gida.
Da mu?
Da ku? Ƙawa, bari ki gani ni fa tafiya zan yi.
Taimaka mana da addu'a ba.
Za mu taimaka muku da addu'a amma
yanzu gaba ɗaya yanzu wajen an ji.
An ji gaba ɗaya ana ta magana ga miki, don haka na shigo na ce bari in zo in ji gurin ƙawa ya kuke ciki. Bari ki gani ai Jiki na nan ma sanye yake, jiki na farar ma yake.
mun zama 'yan kallo.
Kin ga tafiya ta? Mu je ƙawa ka a zo a haɗa da ni.
Na san me nake so da ku ne? Na san fa yau kasuwa za a cika. Sai ana yin lura ana ankarewa. Domin wasu matan kun gan suna tafe za ku ga mutane a bayansu. To wasu su 'yan sanda ne, wasu sojoji. Idan ba da ankara ba to ya za a yi abin da yiwu.
Ga shawara mana. Idan muka baza ma cikin kasuwan nan, kana ji na? Zai zama to kamar tafiyar muna tare ne. Kan mu nisa da juna. Saboda ba tare da kowa ya ankare muna tare ba. Saboda ko da ta tashi sai mu dawo kai muna ƙarya ne, ƙarya ne kawai, ba haka bane. Ko ya kace baba?
Haka ne kai ga ka san sai da ankara ba. Saboda polisa wannan fa 'yan na'u ne ba. A san sai da ankara ba.
Kun dawo ba ku same ni ba ko? Na je neman muku abin da za ku ci. Bari in ɗauko kwano. Bari yanzu za ku sha gari, kun ji? A'a. Yi haƙuri, yi haƙuri. Nama. Ci ke. Ci. Ku ci. Kai. Ci mana.
Mama, ni kaza zan ci.
Yi haƙuri, in babanki ya dawo zai sai miki naman, kin ji? Ci wannan. Ci wannan ma da ƙyar na samo shi. Ci, kin ji? Kai ma juya ka ci.
Amma ni kaza zan ci.
Ka ce nawa?
65,000. Abba.
Malam Labaran, doyan da na saba siye ko da wani lokaci da ni da kai ba wani abin boye-boye bane.
Ka san kasuwa, na san kasuwa. Idan za ka yi mini saukin siya doya, ni ma saboda nawa ya kare kuma ban je kauye ba.
Ai doya ta yi kuɗi ne.
Ko doya ya yi kuɗi, wanda na ba ni baka ba a rufe mashi ido a kasuwa.
Doya ya yi kuɗi ne.
Zan baka 45.
Saya haka kuɗin ta kenan, gaske shi kenan, saboda doya ta yi kuɗi ne.
Ni ne za ka gaya ma doya ta yi kuɗi, kai kana noman doya ne?
Ni ban noman.
Za ka gaya ma gwagin noman doya.
Ba na noma amma ina saya.
Doya ƙwarya ɗaya ba za a bar mini 50 ba?
Ko kai ba ga manya manya ba.
Kar ka bari. Kai ba ka sa ka yi mini wulakanci akan doya ba. Kuma in ka yi wasa Allah kasuwan doya zai gagare ka nan wurin. Saboda mu ne muka san doya, muka san dilolin doya. Allah sai in yi gulma je na kawo maka doya. Ni za ka ma wulakanci akan doya?
Kana noman doya ne?
Ina noman doya.
Yanzu ma kana yi?
Dan saboda ka ga na fito birni na shiga bariki shine zaka min wulakanci akan doya.
Kai nawa ka saya? A na a kai ka sayan mai ka rage.
Ka sayar wai sai na biyar 65. Kwariya ɗaya ne ba. To ba za a rage min ba saboda yau ban da kuɗi za yi min wulakanci.
An sani doya ta kara.
Gaskiya doya
amma dai ana kan sassauta ya sauƙi ka rage.
Gaskiya in dai ya saya haka Amma ba haka ba.
rage mai kai dan gwari.
Duba yanzu za ki a kawo kuɗi ga 10. 10,000 ne. Zan je in cika mashi 40.
Tun da zai kawo.
Ina. In dai ba ta yi haka ba gaskiya na yaban mun doya saboda
Ban bari ba.
Kana sayan ta?
Ai ya duba ya gani gaskiya.
Kar ka siyar. Kuma in dai na cika gwari ba wanda zai taya ya
wuce. Ai kai yanzu baka cika gwari ba tunda baka noman doya. Baka noman doya. Baka noman doya.
Ko ba haka ba ne ba sa'a.
Ya kamata a ce ka yarda da abin da gaya ma.
A gaya ma ba matsala.
Dele. Eh. Musa,
ku kula da kanku. Kun san bana wasa.
Baba in mun cirab mun cafke kai ma ka san dole ne mu cika ma an garan ka, ai ba wani abu ba ne ba. Yau ba yau muke tare ba fa bisa ba kai ma ka hankali mana ba.
Kake magana ba ka sa hannu aljihu.
Abin da nake so in na ga za ku yi min wargi ba zan ɗauka ba. Kun gane ko?
Ai oga ka bani da su kawai in ji in sa kaya su ne kawai za su.
Yanzu me ya ƙasa?
Dama shi ne magana, ai wani abu ba zai gagara ba, ai za a dan samu dan abin da ya ne ko ba haka ba ne ba.
Wannan gaskiya ne, ka shafa mai kawai shi ma amma shi kawai.
Wannan kawai. Ai 2000 kawai bisa haɗa ma wannan ko ya gaji. Eh?
Saboda wani abu ma dauran kan shine an canza ma'aikatan da suke aiki a wajen kusa sau bakwai, amma har yanzu ba samu kwararren information ba.
Yes, come in.
Sa, mun samu muhimman bayani a bisa binciken da muka yi.
Ina jin ka.
Masu safarar ƙwayoyin nan suna amfani da fuskoki daban. Abin mamaki a nan ma shine suna amfani da 'yan mata wajen shigo da kayan cikin gari.
Mata kuma?
'Yan mata.
Amma a binciken da muka yi, ba ruwansu da soyayya, saboda tsarin dokansu ma kenan.
Dole akwai soyayya. In dai jini da tsoka za su gudana, dole soyayya ta gifta.
Yanzu ba batun me ka gurin nan ba ne. Zo fita daga wajen nan kwata-kwata. Saboda babu tsaro a gurin nan. Ina ta so tun ɗazu scientist yayi connecting ina da ke. Na kasa, ya kasa, wataƙila akwai matsala.
Ni ma na yi shi ma in samu in yi connecting ɗin, abun ya gagara.
To ban wajen nan mana yanzu.
A'a, ai Maryam bata kawo min kayan ba.
Babu tsaro a garin nan. Akwai matsala a gurin nan, ki zo mu tafi da Allah da.
Ni ma Maryam bata kawo min kayan nan ba. A'a.
Ya ina miki magana ki zo mu tafi mu tsira daga hannun mutanen nan, kina cewa wai Maryam bata kawo miki kaya ba.
Kai.
Da Allah ki zo mu tafi wani a'a.
Ni Maryam bata kawo min kayan nan ba, ka jira ta mana. Ko kuma kai ka wuce.
Allah mu tafi da Allah, mu je mu je mu je.
Gaskiya ka je kawai, ni ina jiran ta, bata kawo min kayan ba.
Ba ta da ke taurin kai wallahi. Da Allah ki zo mu tafi da Allah. Ki zo mu tafi, wataƙila masu nan kusa, bari ki daina daga murya. Mu tafi mu je mu tafi.
Search him. Samu kuɗi. Currency.
Ga abinci.
Ba nata ba ne. Nawa ne, duk ba su da laifi.
Nata ne.
Ba nata ba ne, nawa ne. Ba ta da Ƙarya take yi, nawa ne.
Ba nashi ba ne, nawa ne.
Wallahi ba nashi ba ne, nawa ne, ku bar shi.
Ƙarya take yi.
Ya tafi.
Bar shi ya tafi, ba fa kayan shi ba ne, nawa ne.
Shiru.
Karatu ba zan baka abinci yau ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. San da zuwa.
Yawwa.
Kanu.
Yawwa.
Yawwa. Lafiya lau. Ya gajiya? Ya aiki?
Ya gida?
Lafiya kalau. Sannu.
Ya ni ji ku shiru.
Kai haƙuri.
Bayan tafiya ba.
Ya yi tafiya.
Uku ba yana ɗaga muku kafa.
Kai haƙuri
So uku muna ɗaga muku kafa.
Kai haƙuri, mai gidan ne ya tafiya. Ya yi tafiya ne kwana 2, amma Allah ya da in ya dawo zan mishi magana, zai kawo maka kuɗin ka har gida.
San da zuwa.
Yawwa.
Matan.
Ya gida?
San da zuwa. Ya aiki, na gajiya. Ba gajiya. Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya kalau. Lafiya lau. Ka zo kana magana.
Eh, kuɗin haya ba. Wannan su ba har yanzu su ba su ba da kuɗin ba ne.
Shine ai na ji tana ce maka mijin yayi tafiya.
Yawa ya tafiya, eh.
Ai bata gaya maka gaskiya ba ne.
Ba za ta gaya mu gaskiya ba?
Muna zaune da ga matana.
Eh.
Kawai sai muka ga 'yan sanda, ka gan dogon bindiga. Ka gan ankwa. Ka gan tear gas.
Eh.
Na tashi na ce lafiya.
Eh.
Ashe shi ya sani. Zai kama katanga suka jawo shi.
Me ya faru kuma?
Ai dan fashi ne, ba mu sani ba.
Dan fashi?
Dama na so in zo in same ka. Idan su ba su tashi ba, ni zan tashi.
Kwarai kuwa.
Ba zan iya zama da mugu a gida ba.
Ba zai yiwu ba.
Kuma kana fashi, kana tare hanya, kana samun kuɗi, kuɗin ɗaki gagara saboda Allah.
Sai bai dace.
To idan ba zai tashi ba, ni zan tashi.
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Allah da in ya dawo za mu kawo maka kuɗin.
A gaskiya ni ban aje dan fashi a gidana. Gaskiya ban aje.
Amma ba su tashi ba, ni zan tashi.
Ni zaman da ake yanzu na ba da kwana 3, ko a kawo ɗan sanda su kwashe mu kaya ko kuma ku riƙe kayan ku a gidan.
Maganan su tashi ya zama dole. Idan ba su tashi ba, ni zan tashi.
Sosai.
Idan su ba su tashi ba, ni zan tashi. Yalla bai, ai ka ji abin da ka ce.
Kai haƙuri.
Na ba ku kwana 3.
Kai haƙuri. Duk shari'a jare ne.
Na ba ku kwana 3.
Shari'a aka mishi. Kai haƙuri.
Ya gama magana, ku tashi.
Na ba ku. Ko in kayan sanda su je, ko in kayan sanda za su fita muku da kaya.
Mu je, yalla bai.
Kwana na ba ku kwana 3.
Kin dai ji, kwana 3. Ku tattara da ke da mijinki ku tashi.
Gaskiya.
Yalla bai.
Gaskiya.
Eh. Ai ka yi haƙuri.
To shike.
Eh, dole in baka haƙuri. Eh, dole in baka haƙuri.
Ki tattari ina ki ina ki bar gidan nan, kai ki zo ki haɗo mana yaƙin da zai zo ya kwashe mu gaba ɗaya a cikin gidanmu.
Gode.
Kin ji gaskiya. Ki san da za ku mai gidanku a san da za da shi.
Ko da masifa sai kun tashi.
Kwarai kuwa. A yayi tafiya ba za ki ji gaskiya.
Tashi. Tashi. Tashi mu je ɗaki. Tashi mu je ɗaki.
Ni da ku aikin mu ɗaya. Ina so mu yi aiki tare da ku. Saboda ina ta watching step ɗin ku. Kar ku yarda su gane ku 'yan sanda ne. Okay, sir. Let's move.
Oga, kaga irin da nake kira ma fa.
'Yan mata.
Me ya faru?
To 'yan mata, ai da kin dan saurare ni sai ki ji uzuri na ko.
A haka? A ƙasa? Ba mota ba mashin?
Duk kalar da kike so da shi zan iya zuwa miki, 'yan mata.
Ku ɗauko ta kawai. Ai tare suke da wannan gaban ai.
Ka. Wannan wawa ne wallahi.
Dakata. In kero na yawo zabo na yawo. Wata ran za a
Shi da katin cikin shi wawa.
Ku samu damuwa kawai, mu je kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, sanda zuwa.
Kina ciki
da? Ina ciki, bari ɗauko ta.
To.
Sanda zuwa.
Yawwa, hala da yaran sun je makaranta.
Makaranta, ba kowa a gidan kin sai ni kaɗai. Bismillah. Yawwa. Ina wuni? Lafiya lau.
Gani na yi kwana biyu ban ji motsin ku ba, na ce bari in zo in ga lafiya.
Wallahi akokin kyauta, ya yaran jiki?
Lafiya.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Sannu.
Ni wallahi matsalan gidan haya ya dame ni.
Gidan haya?
Kai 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 kai. Wallahi tashin hankali da nake fuskanta a gidan haya ya ishe ni. Gidan haya ba ga dai inda na zama.
Subhanallahi. Ni kuma kin ga gidan da nike, ba ruwan wani da wani, kowa ya karbutan gaban shi, kowa yana hidimarsa, ba wanda ya damu da harkan wani, ba wanda ya kula da harkan wani. Haka nan gidan yake?
Haka nan gidan yake. Kuma bayan haka ga ni da zaman da nake a nan gidan kamar ina da kishiya.
Subhana.
Ba dama mijina ya taho da leda. Ba dama a shiga wani abin arzikin ya shigo sai bakin ciki, hasada, tashin hankali.
Ita mijinta bai ka ce fa ne ne?
Uwa ba ni ba na sa ido. Sani ba. Ita dai kullum habaice habaice, zagi, ba dama ya shigo da wani abin arziki. Kisan matan dan gwari ne. Matan dan gwari kuma.
Ai kuma gwarawa da na sani mutanen kirki kuma masu son zaman lafiya ne.
Kwarai kuwa. To ban da wannan gwarin. Ni kaina na san gwarawa masu son zaman lafiya ne, duk inda zaman lafiya yake gwarawa na so. Amma ban da wannan, wayannan mutanen sai a hankali.
Haka abin yake?
Abin yake haka.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Allah ya kyauta.
Zai raka ki.
Na gode. Dama na ce kwana biyu ban ji lafiyar ku ba ne, bari in zo in gani kuna nan lafiya kwana biyu.
Makocinmu. Eh, kan duba?
Na'am.
Kwana biyu bai fito ba kenan. Abin na damuna, ko ka san gidanki ne mu samu mu je?
Gaskiya ba su gidan masu. Kuma lallai in ka ga tan bidiyo zo ka sallama kwana biyu. Lallai ba ƙaramin dalili ba.
To ai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, Sadiku. Zuwa za mu samu Malam Shafi'u mai sai da gyaɗa ɗin can.
Ina gane.
To kaga sai mu je mu tafi, dan na ga kaman angon su ɗaya ne.
Eh, ba mamaki.
Kila shi ya san gidan. Eh, sai mu ƙoƙari mu je. Ba fa za mu zauna haka na shiru ba.
Da ya kamata gaskiya.
Ka gani?
Lafiya lau, ya gajiya ne?
Ba gajiya, ya gida?
Madalla. Yawwa.
Mu makotan mai gidanki ne a can kasuwa. Makotan shi ne a kasuwa. To mu mun zauna mun gare kwana biyu ba mu ga Tandu ya bullo kasuwa ba. Shine muka je muka samu Malam Shafi'u. Dan mu san gidan mu muka samu Malam Shafi'u, shine mana kwatancin gidan. Da tambaya tambaya muka zo nan. Ko lafiya?
Shine muka ce bari mu zo mu ji ko lafiya. Kwana biyu shiru. Ba mu san a wani hali yake ciki ba. Shine muka zo mu duba lafiya, yayi tafiya ne?
Muna zaune shekaran jiya 'yan sanda suka zo suka ɗauke shi.
Hawla wala quwwata illa billah.
Ba laifin ɗaya ba laifin zaune dan ban san abin da ya ba.
Suka kama shi.
Suka kama shi. Wai ana mishi zargin fashi.
Fashi? Tandun? La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Kai! Kai!
Kai na.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na.
Tandu mu san shi da wannan sana'a ba.
Ko kaɗan.
Mutumin da muke tare shi a kasuwa ba a taɓa jin canjin miyau tsakaninmu da shi ba. Tun fa muna riƙe hannu, muna riƙe kaya hannu ne muna talla ba. Mu je wannan shago, mu je wannan shago ba. Har Allah ya muka samu wurin zaman nan. Wurin zaman nan mun daɗe muna sana'an nan ba taɓa jin ya saba ya canja miyau ma da wani ba. Ana cewa ya yi fashi. Kai, wannan sharri ne.
Gaskiya ba zai yi.
Na ga dai sai ya fita ya nemo mana abin da za mu ci da yaya. Bai taba kawo wani abu a gida da za a ce ya kawo mana abubuwa masu yawa ba. Balantana in zarge shi da wani abu. Abin ya dame ni wallahi.
Malam, wannan wani irin rayuwa ne?
Saboda Allah ba.
Mutum yana zuwa yana zafi rana sanyi, yana zuwa yana neman abin da zai kawo ma iyalinsa a gida. Wani police station aka kai shi?
Ban sani ba.
Ba ki san da aka kai shi ba.
Ban sani ba.
To.
Ki haƙuri, ki kwantar da hankali.
Kwantar da hankalin ki.
Za mu je mu ci gaba da bincike in Allah da har mu gano meye masababin abin.
Abin da ya shafe Tanduwa ya shafe mu.
Kwarai da gaske.
Ga wannan a sai ma yara.
Insha Allah. Ai haƙuri.
Kuma yanzu mu za mu tafi duk police station da ke dan area nan za mu zazzaga mu gani. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, za mu je mu nemo shi kuma za mu zo mu gaya maki. Amma muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, Allah ya tona asirin duk wanda ya kulla mishi wannan sharri.
Na gode. Na gode. Na gode. Sai an jima.